Contract ɗin da Fermin Lopez ya tsawaita a Barcelona wata manuniya ce wadda za ta nuna magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da duniyar ƙwallon ƙafa cewa su Deco sun fara shawo kan matsatsalu da yawa waɗanda suke damun ƙungiyar na kace na can lissafin kuɗi da ruwan wani a La Liga. Ya tsawaita kwantiraginsa zuwa shekara ta 2031. Sannan albashinsa, kamar yadda aka tabbatar, shine ya riɓanyi da kashi 50 na abin da yake ɗauka a baya. Kun ga idan da yana ɗaukar 100, yanzu zai dawo ɗaukar 150. Sannan kuma release clause ɗinsa, yarjejeniyar kuɗin sakin kwantiraginsa ko kuma dakatar da kwantiraginsa idan wata ƙungiyar ta zo neman sa, ya kai euro biliyan 1. Sai kuma sanarwa a hukumance da za a yi bayan sun fafata wasansu da Copenhagen gobe da ake tabbatar, kamar yadda jaridu suka tabbatar. Wannan alama ce wadda za ta nuna ma cewa Barcelona ta fara tsallake wasu matakai na fama da kace nace daga lissafin kuɗin shiga da ake ta fama da su. Domin in dai har Barcelona za ta iya ɗaukar ɗan wasan academy ta ta buɗe masa wannan ƙofar, za su wanzar da abubuwa guda uku. Abu na farko shine za su ƙara ƙwarin gwiwa ga su 'yan wasan da suka fito daga academy na Barcelona cewa dan matsalar albashi ko kuma mafarkin samun kuɗi, kada kai gaggawa barin ƙungiyar ka, kai ƙoƙarin samar da sense of trust tsakaninka da mahukunta ƙungiyar, kwace-kwacen ƙungiyar. To daga nan zaka buɗe ƙofar da za a baka abin da kake so. Abu na biyu shine zai ƙara sa ƙwarin gwiwa akan colleagues ɗinsa waɗanda ba su samu wannan damar ba. Dalili shine kowa idan ka tsaya ka nutsu ka duba irin performance ɗin wannan ɗan wasa a wannan kakar, za ka ga yana cikin wani yanayi mai kyau. Tun daga kakar da ta gabata, bayan ƙalubale da ya fuskanta daga rashin samun tabbacin gurbi, matsatsalin ciwo da suka shigo cikin ƙungiyar, yanzu ya zama na ɗaya daga cikin wasu key player waɗanda suke taimaka Hansi Flick wajen samun nasara a manya-manyan wasanni a mabambantan gasussuka. To wannan zai ƙara colleagues ɗinsa ƙwarin gwiwa su ma su dage su ci gaba da yin ƙoƙari domin samun irin wannan tayin da ya samu ko kuma wannan damar da ya samu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Sannan dama ta uku shine ko da nan gaba za ka bar ƙungiya, to ƙungiyar ta fito ma da darajar ka a kasuwa. Release clause ɗinka euro biliyan 1. Kwantiragin ka da aka buɗe ma mai tsayi wanda zai baka damar kafa tarihi idan kana so kafa tarihi a ƙungiyar. Sannan an ruɓanya ma albashinka da kaso 50, wanda da ƙungiyar bai zama lallai masa haka ba saboda matsaloli na kuɗi da kuma dokar Rule 11 ta La Liga. To amma yanzu ya samu wata kyakkyawar damar da shi a jikinsa zai iya jin ni ma bari na bada abin da nake da shi ga ƙungiyar. Haifaffen ƙungiyar ne, yanzu ƙungiyar ta yi masa riga kuma ta sa masa wando. So wannan manuniya ce ta cewa, kamar yadda na sha faɗa a baya, Barcelona tana tin takun da take tsallake wasu matakan da da take fama da suna kace na ce daga lissafin financial issue, kuɗi, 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 talauci, wawa da ake ta alakanta su da shi. Kuma wannan contract ɗin da suka ba wannan yaron ya ƙara fito da wata falsafa ta kasuwanci. Saboda Barcelona da Real Madrid da sauran wasu ƙungiyoyin manya a duniya ya kasance wasu ƙungiyoyi ne waɗanda ba su cika tafiya da tsarin kasuwanci ba. Idan na ce ma tsarin kasuwanci, shine suna iya fifita nasarori akan marketing. Akwai ƙungiyoyin da kun san suna fifita marketing akan nasara. Za su gina 'yan wasa, ko da sun yi nasara sun buwayi ko a league, ana juya season sai da 'yan wasa. Akwai kuma wanda daman kawai an gina team ne don a yi nasara. Yes. To yanzu duniya ce ta canja, ya zama ko ka gina team a matsayin babban team wanda dan wasa zai mafarkin na tafi Barcelona, na tafi Manchester, na tafi Madrid, na tafi Liverpool, na je ne a cibin na ci kofi. To zai yi lissafin nawa za su bashi. Saboda yanzu su 'yan wasan idan su ne ya fara buɗe akan kuɗi nawa za a ba su. Kana ɗan wasa mai kyau, za a iya zuwa a raba ka da shi saboda me? Saboda salary. To wannan ma nasara ce a wajen ƙungiya ya kasance ta fara buɗe ƙofofin da za ta iya ba 'yan wasa albashin da zai riƙe sa ƙungiyar. Kuma wannan ma nasara ce ka ce kana samun release clause akan ɗan wasa kamar wannan, marketing kenan. Ta yadda idan wani ya zo siya, kai ma za ka samu kuɗi da yawa a hannunsa. In ba haka ba, unnecessarily za ka zo rana ɗaya ɗan wasa idan contract ɗinsa ya kai shekara 6 ko 7 a ƙungiyarka, ya tayar ma da hankali ce zai tafi, kuma ana ɗauko release clause ɗinsa a gaba da yawa, kai kuma ka yi asara. To amma yanzu ko ba yau ba Fermin Lopez ya ce zai bar Barcelona, dama yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da ake kawo musu hari a Barcelona. To release clause ɗinsa mai ƙarfi ne, sai ku zo a daidaita, idan kuma za ku iya biya sai ku bada abin da aka sulhunta sai a wannan. Amma mark you, release clause kwantiragin ka yana tafiya shi ma yana canjawa, kwantiragin ka yana tafiya shi ma yana canjawa. Adadin shekarun da ya rage sai a yi a ganin nawa ne ya rage. Ba mamaki a euro biliyan 1 nan sai a ɗauko lissafin shekarun da ya tsawaita kwantiraginsa sai a karkasa daga mabambantan kalanda.
Ko da a wani watan ne ya ce yana son kaza, to sai a duba ga wannan watan a Janairu ne, to ya end of the season ne, Augusta ne ake ta ciniki ya. Amma dai wannan wata manuniya ce wadda take nuna Barcelona sun fara ɗaukar wasu matakai. Shi yasa magoya bayan Barcelona da suka dinga Allah wadai da Deco lokacin da suka rabu da Inigo Martinez ba su kyauta masa ba. Saboda akwai yarjejeniya da ake yi da players. An yarjejeniya da Inigo Martinez, idan ya samu offer da ta fita Barcelona zai tafi. Abinda Al Nassr ta bashi, Barcelona ba ta bashi. Shekarunsa sun ja, kuma ya san zai iya canja, zai iya samun canjin gurbi a kowane lokaci. Haka dole zai tafi. To amma a irin wannan gaba su Deco sun fara gyara wannan matsala, matsalolin ba da albashin da suke kawo musu matsalu wajen cefano 'yan wasa da kuma matsalu tsakaninsu da dokokin La Liga. Sun fara samun damar da suna iya sa release clause akan 'yan wasan su masu tsayi, ta yadda duk lokacin da ya ci zai bar ƙungiyar ma za su samu wani abu. Gyararraki ne suke, wanda dama abin da ake buƙata da sporting director ke da shi da marketing manager su haɗe, ya zama na duk wani lissafi zai na tafiya yana alakanta da release clause ɗinsu, upon yana alakanta da clause ɗinsu da zai shigo musu na season. Real Madrid ta kasance ƙungiyar da take da euro biliyan 1 akan ita ta kai euro biliyan 1.5 ita wai me yasa? Wannan marketing strategies. Madrid tana buƙatar 'yan wasa, tana so ta haɗa Galacticos, to akwai waɗanda ba kuɗi za mu ba da ba, za mu janyo su ne, mu nuna musu Champions League, mu nuna musu nasarorin, mu nuna musu tarihi, mu nuna musu girman ƙungiyar, mu nuna musu irin legendary 'yan wasan da suka fafata ƙungiyar, sai su tafi. Gaban da Real Madrid su fitar da wasu zunzurutun kuɗi su siyo manya-manyan 'yan wasa an jima. Saboda me? Suna samun manyan 'yan wasan suna zuwa ƙungiyar su domin cimma mafarki. Amma idan ka koma ka kalli albashin 'yan wasan da suka zo kyauta irin su, kamar yanzu Kylian Mbappe ya zo kyauta, amma albashinsa ba ya fi kowa. Jude nawa aka siyo shi? 100 da wani abu. Tchouameni 80 aka. Akwai 'yan wasan da idan ka siyo su albashinsu zai kasa, idan ka karɓo su kyauta albashinsu zai sama. Idan ɗan wasan ka zai ƙara ma kontragi, to ya release clause ɗinsa ya amince, shikenan. Sai za ku ana cewa an buɗe masa ƙofar kontragi amma ya ƙi amincewa a ƙungiyar tasa. Me? Saboda irin waɗannan abubuwan. To definitely su Deco sun yi ƙoƙari a nan, kuma wannan contract ɗin wata manuniya ce wadda take nuna duniyar ƙwallon kafa cewa Barcelona tana nan tana ƙara yin wani shirin da ta ƙara gina wata sabon system ta ɓangaren shigo kuɗi da fitar su. Congratulations to Barcelona fans.